دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwana masu albarka, Allah ya sake sada mu a wannan lokaci mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. ‘Yan uwa, wannan azumi da muke yi ibada ce, kuma kowace ibada tana da ƙa'idojinta, kowace ibada tana da dokokinta, kowace ibada tana da sharuɗanta, tana da farillanta, tana da sunnoninta, tana da mustahabbanta. Wayannan abubuwa su ne abubuwan da dole ka san su kafin ka tinkari ibada. Wani ya saba azumi kawai shi dai ya yi sahur, shikenan an sha ruwa ya sha ruwa. La'alla kuma ya yi wani aiki wanda yake ƙila ma azumin gaba ɗaya bai samu ladan shi ba, yunwar kawai isha. Jama'a, sallah da kake ganinta, ita kanta sallah tana da ƙa'idojinta, tana da sharuɗanta, tana da rukunanta, wanda idan baka sani ba ta iya yiwuwa ma sallar ba ta yi ba. Misali, ka san matsayin sujada, ka san matsayin ruku'u, idan ka rasa shi babu wannan sallah. Wani ta iya yiwuwa ya manta raka'a, ya manta ruku'u bai yi ba, ya ce ba komai. Me yasa shi haka? Jahiltan wannan ibada. To haka shi ma azumin watan Ramadana, shi sa malamai suka ce dole ne mutum ya san azumin watan Ramadan, domin ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da bai yiwuwa wajibi ya yiwu sai an yi shi, to wannan abin wajibi ne. Saboda haka sanin watan Ramadana, sanin ilimin watan Ramadana shi ke sanyawa watan Ramadanan ya zama karɓaɓɓe. Jahiltan watan kuma zai iya sanyawa ka rasa azumin, ka rasa ladan shi, alhali jahilci ne yasa baka sani ba. Idan an fahimci maganar nan tawa, za a gane kenan cewa azumin watan Ramadana dole ka zauna ka samu malami ya gaya maka menene rukunan watan Ramadan, menene sharuɗan shigan watan Ramadan, menene yake wajibi a watan Ramadan, menene za a yi, menene ba za a yi ba. Idan ina jinin al'ada ya azumi na yake? Idan na shaƙi hayaƙi ya azumi na yake? Idan ina ciwon asma zan yi amfani da abin maganin asma, zai karya azumi ko bai karya ba? Wannan dole ka sani. Ba wai kawai a'a ni na gaji azumi bane a gidanmu ana azumi, a'a. Saboda haka shi sa malamai magabata suke wajabta dole mutum ya san hukunce-hukuncen watan Ramadana. Farkon hukunci da ya kamata mu yi magana a kai shine tabitun niyya, kwanan watan, wato niyyar ɗaukan azumi. Abin nufi shine bai yiwuwa azumi ka ɗauke shi ya zama cikakke in dai na watan Ramadana ne na farilla, sai idan niyya ta gabaci ketowa alfajir. Shi sa idan aka ga wata ka yi niyyan azumin gabaki ɗaya, domin idan baka yi niyyan nan ba shikenan ka kwanta. Misali yau ana tunanin za a ga wata, sai kai baccinka, baka tashi ba sai ka ji liman yana sallah a masallaci. To ka sani fa baka da azumi, ko ka yi azumi baka da shi. Domin dole azumin farilla kafin ketowa alfajir ake ɗaukan niyya. Amma idan ka bari baka ɗau niyya ba har gari ya waye, to wannan ka sani cewa wannan azumi baka da shi. Amma idan azumi na nafila ne, wannan babu laifi, babu laifi da rana ma kawai in dai baka ci abinci ba za ka iya cewa kana azumi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga wurin ummahatul mu'minin ya tambaye su, kuna da wani abu nan na abinci? Idan suka ce babu ya manzon Allah, sai ya ce idan ana sa'im, to ni ina azumi. Ba zai yi wa banza ba, sai azumin nafila na tatawu'i kenan. Amma azumin watan Ramadan ka sani cewa dole ne sai ka ɗau niyya kafin ketowa alfajir, domin ya zama azuminka ya zama karɓaɓɓe. Shi yasa Wajibin mutum ne ya zamanto yana lura da irin wayannan hukunce-hukunce na wannan ibada domin azumin sa ya zama karɓaɓɓe. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a wata halka nan gaba don ci gaba da bayani akan abin da ya shafi watan Ramadan. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.